Gasar cin kofin duniya na shekarar 2026 na ci gaba da ɗaukan sabon salo a daidai lokacin da ake da fara wani babban wasa mai cike da tarihi, shine wasan da ƙasar Birtaniya, wato Ingila, za ta fuskanci ƙasar Argentina a wasan dab da na ƙarshe na gasar cin kofin duniya. Ɗaya daga cikin babban abin da ke jan hankali a wannan wasa da za a fafata shine tarihin da marigayi shahararren ɗan wasan Argentina Armando Maradona ya zira ƙwallo da hannu, wanda aka yi ma wannan ƙwallon laƙabi da Hands of God. Shehu Usman Abdullahi shine shugaban ƙungiyar marubuta labaran wasanni a jihar Kaduna, wanda ya shaida wannan wasa da aka fafata a shekarar 1986, ya kuma shaida mana yadda wannan ƙwallo ya kasance a tsakanin Argentina da kuma Birtaniya.
Gaskiya na kalli wannan wasa, wato wasa ne wanda ya ba kowa mamaki. Kasan a lokacin nan babu VAR. To ana cikin wasa, bayan dawo daga hutun rabin lokaci, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina ta samu wani ƙwallo wanda shi Diego Maradona, wanda shine shahararren ɗan ƙwallon duniya baki ɗaya a lokacin. Za mu ce ya sanya hannu, amma ba kasafai kowa zai gane cewa ya sanya wannan hannu ba. Gama ko alƙalin wasa aka tambaye shi a wannan lokacin, ba zai tabbatar da cewa wato Diego Maradona ya sanya hannu ba, sai dai su 'yan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Ingila su ne za su tabbatar da haka. Amma da suka je suka kai kokensu, amma shi alƙalin wasa ya tabbatar da cewa a wannan ƙwallo ta halatta kuma ƙwallo ne na ci. Wato sai da aka baya waɗanda suka gani a hoto ko kuma a talabishin, bayan da aka dawo da wannan, shi ne aka tabbatar da cewa Diego Maradona ya sanya hannu. Ko da aka tambaye shi, ya tabbatar da cewa eh, ya sanya hannu. Shine ake ma wannan ƙwallon wato laƙabi da Hand of God. Kuma kada ka manta, a shekarun da suka ɗan gabata, wato an yi wani yaƙi na Falkland tsakanin Argentina da Ingila. To sai kuma gashi an zo an haɗa su a wannan wasan, wanda ana ganin cewa komai na iya faruwa, gama Ingila ta samu nasara akan Argentina a wannan yaƙin. To sai gashi yanzu Ingila za ta buga da Argentina. To wannan nasara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina ta samu, an tambaye Maradona ya zai kwatanta wannan nasara da suka samu, ya ce a'a, ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila suka samu nasara a kai ba, sun samu ne akan Ingilan baki ɗaya. A wannan wasa dai an tashi 2-1. A ɗaya daga cikin ƙwallon da ya ci na hannun, banda shi akwai wanda ya yanki 'yan wasa guda biyar na Ingila kafin ya saka wannan ƙwallo a raga, wanda wannan ita ne aka bata wannan ƙwallon, shi aka bata wato ƙwallon da tafi daraja a shekara da shekaru, za mu iya cewa shekara 100 ma da suka wuce. Wato za mu iya cewa kusan abin da zai wakana ne zai wakana, gama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina ta saba samun irin waɗannan 'yan wasa. Idan muka duba baya, za mu ga shekarar 1978 sun fito da wani ɗan wasa wanda ake kiran shi Mario Kempes, wanda shi ma dai ya kusan yin kamar na Maradona. Sai kuma gashi na Maradona yanzu. Yanzu waɗanda muke magana a kai shine Lionel Messi. Lionel Messi kusan zamu ce shine bambanta a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina. Idan ba shi, kusan zamu ce babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina. Sabili da haka wani abu ne wanda idan ba ita England ta sanya ido a kan Lionel Messi ba, to komai na iya faruwa da Ingila. Za mu iya cewa komai na iya faruwa, ko su kammala wani wasa a can jaras, a je bugun da kai sai mai tsaron gida, duk wanda ya samu nasara ya samu. Amma bisa dukkan alamu Argentina za ta samu nasara wannan wasa.
A yanzu haka lokaci ne kaɗai zai nuna tsakanin Ingila ko kuma Argentina ce za ta iya zuwa wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin duniya wanda ake kan fafatawa yanzu haka a ƙasashen Mexico da Canada da kuma Amurka.